اللهم صل على المصطفى نبينا محمد عليه السلام.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Al'ummar mutanen duniya, muna ya kowa fatan alheri, Allah ya sa mu dace. Barkanmu da sake saduwa a wannan rana ta Alhamis, wacce ta yi daidai da 1 ga watan Zulƙida, hijirar shugaba sallallahu alaihi wasallam daga zuwa Madina 1445, wacce ta daidai da 9 ga watan Mayu, hijira wato ainihin miladiya haihuwa na bisa 2024. Da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Barkamu da wannan rana, a Allah ya sa da mu da cikin alherinsa, amin. Muna kowa fatan alheri. Muna ta ganin addu'o'i na mutane, wanda kowa ke ta yin addu'o'i akan irin karatuttukan da muke a wato ainihin faɗa. Ana ta yin addu'o'i mutanen ƙasashe, muna ta godiya, da fatan kowa yana amfana cikin ƙoshin lafiya. A irin su ƙasashen Ghana, irin su a Niger da sauran ƙasashe, Kamaru da Chadi da Niger da sauran ƙasashe, da fatan kowa munewa kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Da fatan ana amfana da irin abubuwan da muke faɗa cikin yadda Allah. To a yau ba tare da ɓata lokaci ba za mu ci gaba da karatu akan abin da ya shafi karatun a ainihin tafiyar taurari. Tafiyar taurari muke karatu, muna cikin karatun a tauraruwar Zuhara, ko ka ce Zaharatu. Don haka muna cikinta. A baya mun kawo karatuka da yake magana akan Zuhara, ya take, a ina take, wani irin ɗabi'a ne da ita, suwaye abokanta, ina ne gidan da take jin daɗi, ina ne gidan da take cin wahala, sannan ina ne take ɗaukaka, ina ne take faɗuwa, ina ne take kaza take kaza. To duk mun kawo wannan. Kuma a karatun da ya wuce mun kawo irin gidajen da idan ta shiga ake aiki irin aikin soyayya. Mun kawo innan gidaje kuma kowa ya fahimta cikin yadda Allah insha Allah. Don haka a yau abubuwa guda biyu za mu kawo. Na farko, gidan da idan ta shiga wannan manzila ko kuma ta shiga wannan gida ba a aiki irin aiki na soyayya haka. Idan ta shiga wannan ba a aiki irin aikin soyayya, sai dai akasin haka. Kamar wasu suna soyayya ba don Allah ba, ake so a raba su. To irin waɗannan matsalolin su ne za mu faɗa yau cikin yadda Allah. Ba a aikin soyayya sai a guje musu. Idan ya kasance aiki ne wasu ne suke kan hanya wacce ba don Allah ba ake so a raba su, to cikin yadda Allah irin waɗannan hanyoyin za a bi insha Allah. Daga nan kuma akwai wata babbar rana gobe Juma'a, wacce ta daidai da 10 ga watan Mayu, 2 ga watan ainihin Zulƙida. A gobe Juma'a akwai lokuta masu ƙarfi wannan ake yin abubuwa na ɓangaren abin da ya shafi soyayya, ko mace bata samu saurayi ba, ko kuma aka ƙi samun tsayayye, ko kuma namiji, ko kuma mutum yana son farin jini. Za mu kawo gobe me ake yi, aikin da ake yi cikin gobe cikin ƙudurar Allah insha Allah. Don haka a yau akwai taurari ko kuma akwai manzila wacce za mu faɗa, wacce cikin yadda Allah, wacce idan kaga duba kaga tauraruwar Zuhara tana cikin wannan manzila, to gaskiya in dai aiki ne na mallaka ko aiki na soyayya ko aiki na farin jini, to kada kai a irin wa'annan lokutan. Saboda idan aka ce yau gashi wata ko kuma wato ainihin kuma saitin da ake yi zai iya kasance yau kaga wata yana cikin manzila mai kyau wacce ake aure ko ake menene menene, amma kuma Zuhara ba ta cikin wannan. To ya za ka yi? Wani zai rikita ya ce to ai yau tauraruwar Zuhara tana cikin yanayi mai kyau, wata kuma shi baya cikin wannan manzila ɗin, to ya za a yi kenan? To ana magana akan shi aiki na roƙon Allah, yana magana akan niyya. Farko tukuna niyya ce. Taurarin nan kawai ana ganin su a sama, niyya ce. Ka kudirce yau wata yana cikin kaza, ka tabbata ga haka yana cikin kaza, yana cikin yanayi mai kyau, sai ka kudirce niyya za ka yi aiki da lokaci irin lokaci na wata, za ka samu biyan buƙatarka. Ko kuma Zuhara ce take cikin wani yanayi mara kyau, amma kake so kai wani aiki, sai ka kudirce zuciyarka za ka yi wannan aikin, aikinka zai tabbata cikin yadda Allah, amma da sharɗin idan ka san haka ɗin dama. Sannan kuma ana ƙara abin ƙarfi saboda awo wannan kawakibu sayyara, awa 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 ɗin nan Ana ƙara abin ƙarfi. Idan aikin zuhara za ka yi, ko da wata yana yau yana cikin yanayi mara kyau misali, ita kuma zuhara tana cikin yanayi mai kyau a cikin manzilarta, to idan kana so ka daidaita abin, awar za ka ɗauka, wannan awa ɗaya ɗin da suke ɗauka, a shi za ka ƙirƙiri abin da za ka fara, ko da zai kai ka hamman garba. To in dai ka fara a cikin wannan awar da ake so a fara, abin naka ya yi daidai. Haka shi ma wata ana so ka samu awar da yake wannan aikin, yana iya zuwa da rana, da safe, da me, duk suna iya zuwa wannan awa ɗaya ɗin, wannan sa'o'in su ake so mutum ya ɗauka, shine ya daidaita abin kenan. Idan awoyin wata za ka bi, ka ɗauki a ko da zuhara yau tana cikin mara kyau misali, wata yana cikin mai kyau, sai ka ɗauki awar da kamar yake aiki, sai ka fara abin da za ka fara. Ko da zai kai ka dare ba matsala, ka dai fara a cikin abin da ake so a fara. To wannan shine a takaitaccen biya cikin da Allah. Idan tauraruwar zuhara ta shiga cikin ainihin burjin sumbula, sumbula a ciki take hubuɗi. Idan aka ce hubuɗi, mun faɗa a baya, yanayi ne mara kyau, wani tauraron shi ma yana ta kansa ne a wannan lokacin. Idan ka duba ka ga tauraruwar zuhara tana cikin burjin sumbula, to a wannan lokacin tana cikin yanayi mara kyau. A cikin sumbulan kuma sai ka duba sai ka ga tana cikin wasu manziloli guda biyu, su ne Iwa da kuma Simaku. Iwa da Simaku duka suna cikin burjin wato ainihin sumbula. Idan ka binkita sai ka gano yau tauraruwar zuhara tana cikin manzilar Iwa ko tana cikin manzilar Simaku, to gaskiya inda aiki ne na haɗa soyayya tsakanin mace da namiji, ko tsakanin yaro da ubangida, ko tsakanin farin jini ma haka, ba a so a yi aiki a irin wannan, domin ita ma tauraruwar tana ta kanta ne a wannan lokacin tukunna. Saitin tauraruwa ake bi, sai ka ga Allah ya taimaka. Ba tauraruwa ce take biyan buƙata ba, mutane su gane, ba tauraruwa ne yake biyan buƙata ba, a'a, Allah ne yake biyan buƙata, amma Allah ina yin abubuwansa saboda sababi. A yanzu lokacin damuna ta fara ta wato ta kusa zuwa, za ka ga yanzu ba zai yi a ce sanyi ya dawo ba, Allah zai iya yi. Idan rana gari ya yosha haka babu hadari, ba zai yi a ce za a yi ruwa ba. Allah zai iya ruwan, amma kuma ba za a yi ba, sai an kawo maka hadari ya nuna maka lallai alamun ruwan za a yi. Yanzu ba zai yi dare ya zo yanzu yanzu nan dare, wannan dare ya zo ba. Allah zai iya kawo rana ta ɗauke ɗif, amma kuma ba zai taɓa kawo ba, sai a hankali a hankali tana tafiya. Da haka komai ba zai yi a tahi duniya yanzu ba, saboda menene? Allah zai iya tahin duniya yanzu yanzu nan, amma kuma saboda sababin nata sai alama ta zo kaza, alama ka zo kaza, sai wannan lokacin ya zo tukunna. To da haka wannan shine abin da ke tafiya. Da haka Allah yana abubuwansa da sababi. Yauwa, don haka tauraro shi ma idan Allah ya taimaka ka iya gane saitin tauraro, sai ga buƙatar ka ta biya cikin ƙudurar Allah. Allah ne yake biyan buƙata sanadiyar ka bibi yanayin tafiyar taurari in Allah da. Wannan sumbula idan tauraro zuwa ta idan ta shiga ciki, tun daga farkon sumbula har ƙarshen sumbula, ba ta da kyau kwata-kwata, tana samun matsala, tana hubuɗi. Aikin soyayya ba a so a yi a ciki, sai dai abin da ya shafi lalata soyayya, sai dai abin da ya shafi lalata soyayya. Amma wannan kuma mutum tsakanin shi da Allah ne. Mu dai karatu ne ya biyo ta kai, da ba dan karatu ne ya biyo ta kai ba, da ba ma za mu faɗa ba. Da haka ba a so da ya yi aikin soyayya a ciki, sai dai abin da yake ɓata soyayya. Idan mutum ya yi abin da hanya ce guda biyu ga ta nan, Allah ya kawo hanyoyi guda biyu shi ma, ga hanyar wuta, ga hanyar aljanna, ka zaɓa. Idan ka zaɓa hanyar wuta, da kanka ka zaɓe ta, in ka zaɓa hanyar aljanna, da kanka ka zaɓe ta. Da haka taurari su ma akwai hanyar su a cikin wannan. Idan ka zaɓi hanyar take mai kyau, za ka ga abin da ke. Idan ka bi hanyar mara kyau, to wannan kuma kai ne ka jawo. Sannan sai a burjin Akarabu. Idan tauraruwar zuhara ta shiga cikin burjin Akarabu, a nan take wabali. In aka ce wabali, lalacewa, karyewa, tana faɗuwa, tana mutuwa, tana lalacewa, darajarta tana karyewa, ba ta da ƙarfin tasiri idan ta shiga cikin burjin Akarabu. Ita tauraruwar zuhara kenan. Tana lalacewa in ta shiga cikin burjin Akarabu. Don haka idan ta shiga cikin burjin Akarabu kuma take akan manzilar Ikilil da Kalba, wannan manziloli guda biyu, idan ka binkita sai ka gano yau zuhara tana cikin Ikilil ko kuma tana cikin manzilar Kalba, ba a aikin haɗa soyayya tsakanin wani da wani, ko tsakanin wata da wata, yaro da ubangida, mace da namiji, wannan ba a yi. Idan kai ma za ka ga abin ya lalace, ko kuma ka ji shiru. Maimakon ka ga abin ya yi daidai, sai ka ga abin shiru. Idan kai soyayya ba za ta lalace ba, domin ba shi ne Akwai yanayin da tauraruwar Zuhara take shiga, idan kai aikin soyayya sai dai ma abin ya lalace. Kana aikin soyayya sai dai kaga abin ya ƙara rugujewa. To ba irin wannan manzila bace ita, lokacin da take ruju'i ne wannan. Amma irin wayannan in ana lalata soyayya, irin nan ne ake lalata soyayya. Kowace irin soyayya ce, idan an ta za a iya lalata ta cikin yadda Allah. Sannan sai burjin dalu. A cikin dalu idan ka binkita sai ka gano yau tauraruwar Zuhara tana cikin Sa'ad Sa'ud, Sa'ad Sa'ud, Sa'ad Sa'ud a cikin burjin dalu take. Wannan manzila mara kyau ce. Ita kuma Sa'ad Sa'ud tana cikin burjin dalu. Idan ka duba sai ka ga yau Zuhara tana cikin manzilar Sa'ad Sa'ud, to ka tabbata tana kan darajar, wato ka tana kan burjin dalu. Wannan lokacin shi ma ba aikin soyayya, ana lalata soyayya ne, ana aikin da yake lalata soyayya. Ba ma so mu cika buɗa akan abin da ya shafi lalata soyayya, saboda so ake a gyara ta, ba so ake a wannan ba. Wayannan duka ba a shan maganin farin jini a ciki, ba a shan maganin kwarjini a ciki, ba a shan maganin ɗaukaka a ciki. Amma idan ya kasance Zuhara ce take a cikin wayannan wato ainihin taurari kenan, wato ainihin burjin. Sannan sai burjin himlu. A cikin burjin himlu akwai taurari manzila guda biyu. Ita kuma wato ainihin a wabali, wato ainihin ita ma idan ta shiga cikin burjin wato ainihin zuwa wato ainihin a cikin wato ainihin a cikin burjin himlu nan ne take wabali. Shi a ƙarfi ba wabali take ba, a cikin himlu a nan take wabali tauraron Zuhara. Idan dukkan himlu, lokacin da ta shiga cikin himlu, kaga tana kan manzilar nuɗuha da buɗayin da wani ɓangare na surayya, da wani ɓangare na surayya, kwana kaɗan a cikin surayya. Wannan manziloli guda biyu zuwa uku nan ba su da kyau a ɓangaren Zuhara. Zuhara tana hubuɗi ne, wato ainihin tana wabali, tana karyewa, tana faɗuwa, tana lalacewa a cikin wannan burji, ba ta da ƙarfin daraja. In kai aiki zaka ga abin ba zai taɓa tasiri ba a cikin wannan, cikin ƙudurar Allah abin baya tasiri a cikin wannan kwata-kwata. Yawa wayannan manziloli a su ne wanda suke ba a shan abin da ya shafa na farin jini. In mutum yana so ya sha maganin farin jini, to idan ka ga Zuhara tana cikin irin waɗannan, saboda ita ce idan wata yana ciki ko rana yana kaza yana kaza, tauraruwar Zuhara ita kaɗai ce take ɓanta akan wato aikin da ya shafi farin jini ko soyayya. Ta fi dukkan sauran taurari, ba taurarin da ya isa ya danne ta. Akwai tauraron da yake danna wani, idan wannan yana kaza, wannan ya kaza kaza, sai wannan ya zo ya danna wannan. Misali idan Mushtari da Shamsu, idan Mushtari yana cikin yanayin matsala, rana kuma tana cikin mai kyau, to za ka iya aikinka a nan. Amma idan tauraruwar Zuhara ba ta yanayi mai kyau, ko da wata da rana da wannan, in dai aikin soyayya ne ko aikin farin jini, to in dai Zuhara tana cikin yanayi mara kyau, ita ce take jagoranta. Shauran kawai duk 'yan kala ne kawai. Ita ce take magana akan soyayya da kuma farin jini da kuma ɗaukaka, abin da ya shafi farin jini a cikin mutane. Ba ta magana jalabi, ba ta magana dafa'i, ba ta magana wani abu, tana magana akan farin jini ne nan. Farin kawai, ita farin jini, farin jini kawai. To tauraruwar Zuhara tana da irin wannan cikin yadda Allah. Da haka idan aka duba aka ga yau tana cikin manzila da shafi a wayannan wato manziloli, akwai Iwa, akwai Simaku, akwai Ikilil, akwai Kalba, akwai Sa'ad Sa'ud, akwai Nuduha, akwai Budayin. Wayannan manziloli in Allah da in dai kai aikin abin da ya shafi farin jini ko kuma soyayya, a za ga abin ba zai taɓa tasiri ba cikin ƙudurar Allah. To, sannan kuma za mu je karatunmu na gaba. Yanzu idan kana so yau, mun yi bayanin a baya, amma za mu ringa ƙara maimaitawa. Burjin da tauraron Zuhara take a yau da kuma manzilar da take a yau, ya za ka yi? Kaga a yau tana cikin burjin Sauru, tana higa cikin burjin Sauru a bana ranar 29 ga watan April zuwa 23 ga watan Mai take shiga cikin burjin wane ne? Cikin burjin Sauru. To yau mun wuce 29, kaga 30 ga watan April ya ƙare, kwana ɗaya kenan. A kwana 1 ga watan Mai, kaga yau kwana 9 ga watan Mai, ga kwana 1 ga kwana 9, kwana 10 kenan. To ya ce yau Alhamis 1 ga watan Mai, tauraron Zuhara tana cikin burjin Sauru, ta yi kwana 10, kuma aƙalla mun ce tana kwana 20 da nawa da biyar a cikin kowane burji. Da haka a yau tana cikin burjin Sauru, Ta yi kwana 10. Tana cikin burjin Sauru, ta yi kwana 10 Alhamis. Ya za ka gane manzilar take? Sai aka ce ka irgo daga 25 ga watan April, a'a, daga 5 ga watan April zuwa ranar da kake ciki, sai ka kwashe abin da ake ɗebewa ka gani. To, a yau watan April ya wuce, kwana 30 yake yi, kuma daga 5 ake irgawa. Idan ka irga ka ga yau kwana a idan ka ɗibi kwana 25 a cikin April, kwana 25, sannan sai yau fa watan Mayu ya samu kwana 9, 25 ga 9 zai baka kwana 34 kenan. Kwana 34, sai ka zo ka ɗebe abin da ake ɗebewa. Muka ce ɗebewa farko kwana 34, a ɗebewa farko ka ɗebe 10. 34 ka ɗebe 10 zai baka saura ainihin 24, 24. Kaga sai ka ajiye ɗaya nan. Sai ka zo ka kuma ɗebe 11, kamar dai inda muka lissafi. Ka ɗebe 11 zai baka saura kwana nawa? A zai baka saura kwana 13. Kaga ka kuma ɗebe ɗaya. Nan ka ajiye ɗaya, nan ka ajiye uku, saura kwana 13. Sai ka zo kuma ɗebe 11. Kaga saura nawa kenan? Saura biyu. Ta, kaga ragowa biyu ne ya rage. To kaga wannan shine ke nuna maka wace manzila rana take a ciki, wato Zuhara take a ciki yau. Nuduha ta cinye, Buɗayin ta cinye, Surayya ta cinye, Ɗabaran yau tana cikin manzilar Ɗabaran, ta yi kwana 2 a cikin manzilar Ɗabaran yau Alhamis kenan. Ta yi kwana 2 a cikin manzilar Ɗabaran yau Alhamis kenan. Da haka wannan lissafa ake yi. Da haka a yau Alhamis sai ka ce Zuhara tana cikin burjin Sauru, ta yi kwana nawa? Ta yi kwana 10. Tana cikin manzilar Ɗabaran, ta yi kwana 2. Lissafin ka ya tafi daidai. To akwai ayyuka da muka bayar a kwanaki cewa ana yi a cikin lokacin da Zuhara take a cikin irin wa'annan. Akwai na farin jini, akwai na farin jini na mutane, akwai na mata, farin jini na mace. Mace ta samu saurayi ko kuma samari sun ki tsayawa, in dai ba magana iska a ciki, inda magana iska to wannan kuma za a yi magani na iska. Amma in dai rahin farin jini ne, to in Allah ya yarda, in dai aka yi aiki a irin wa'annan lokutan, in Allah da za su samu da ake buƙata. Misali kamar gobe, gobe Juma'a, mun ce za mu faɗi abin da za a gobe Juma'a. Gobe Juma'a akwai lokuta masu kyau. Juma'a 2 ga watan Mai, gobe kenan. Akwai lokuta masu kyau. Na farko dai akwai sa'ar Zuhara ta farkon nan, ƙarfe 6 da 'yan mintuna take fara zuwa 7 da 'yan mintuna. To, a wannan lokacin kuma tana gidan 12, tana cikin burjin, wato ta je gidan 12. Gidan 12 kuma ita Zuhara tana irin wani aiki ne, wato nan ne inda take sharafi. Ta je ziyara gidan 12, tana gidan 12. Wannan gidan tana da ƙarfi a wannan gidan. Da haka tun daga ƙarfe 6 na gobe Juma'a 2 ga watan Mai, tun daga ƙarfe 6 da kwata na safe har zuwa ƙarfe 9 na rana, aƙalla awa nawa kenan? Awa 2 kenan ko da 'yan mintuna ko? Tun da ƙarfe 6 da kwata zuwa ƙarfe 9 na rana, 6 da kwata na safe zuwa ƙarfe 9 na safe ɗin nan, wannan 'yan awoyin a gobe suna da matuƙar kyau, sun fi kowanne kyau, ko duk abin da ake nema ya haɗa a wannan lokacin. A nan ne ake shan maganin farin jini wanda zai tashi, amma da sharaɗin sha ake ko wanka, ba hayaƙi ba, ba wurdi ba, ba turare ba, ba komai ba, a'a sha. Magana sha, domin lokacin ma'i ne, Zuhara ma'i ce, Juma'a ita ma ma'i ce, kuma tana gidan 12 cikin burjin ma'i, sannan kuma tana cikin burjin Sauru a tafiya kenan, shi kuma turabi, sannan ita kanta kuma Zuhara ita kuma ma'i ce. Da haka ana aiki da abin da yake ma'i, ruwa, da sharaɗin sha ake so a yi, sha ko kuma shafawa ko kuma rubutawa a hannu ko kuma menene, haka ake so a yi, ko kuma tofi a ruwa a sha. Don haka wannan sa'a ta gobe kowa ya riƙe ta, tana da matuƙar tasiri wajen abin da ya shafi farin jini. In dai farin jini ake so, ko na mace ko ma na wani iri ne, in Allah da ana yi. A ciki akwai abin da za a bayar, wani babban sirri ne wannan a goban ake yin sa. Ana yin sa kamar da safe, sa'o'in suna da yawa a goban, amma babbar sa'a shine daga ƙarfe 6 da kwata ɗin nan zuwa ƙarfe 9 na safe agogon Najeriya da Nijar da Kamaru da Chadi. Duk inda kake a cikin wayannan abin da muka lissafa, insha Allah wannan lokacin ne daidai daidai kenan. Sannan sai ƙarfe 1:30 na rana, Zuwa ƙarfe 2:30 na rana. Shi ma wannan awa 1 da 'yan mintuna ɗin, shi ma lokaci ne mai kyau wannan ake aiki na soyayya ko haɗa wani tsakanin wani da wani. Eh, za a iya wurdi, za a iya wurdi tsakanin haɗa wani da wani. Wurdin da ka sani za a iya haɗa tsakanin wani da wani, amma ana so a sha ko a sha ko a yi wanka ko a shafa ko a rubuta ko a zana a jiki ko kuma a yi wani abu da niyyar soyayya ko da niyyar farin jini, izinin Allah. A ciki wato akwai abin da za a rubuta akan mace wacce take ba samari, farin jini ya yi kaɗan. Ana so in dai magana ce ta farin jini, gobe 2 ga watan March, 2 ga watan Mayu, gobe kenan Juma'a, wacce ta yi daidai da wato 2 ga watan wane ne? 2 ga watan Zulƙida kenan ko? 10 ga watan March. Gobe Juma'a, 2 ga watan Zulƙida, 10 ga watan Mayu na gobe kenan Juma'a. 10 ga watan Mayu ne ko? Eh, 10 ga watan Mayu, wata na biyar kenan ko? 10 ga watan 5 gobe Juma'a, wacce ta daidai da 2 ga watan 11 na jerin gwanon musulunci, a ranar ƙarfe 6:15 zuwa ƙarfe 9, ko kuma ƙarfe 1:30 zuwa 2:30 da minti 5. Wayannan awoyin a ciki ake ɗauka. Akan iya samun ruwa, ruwa ne mai kyau, a samu ruwa mai kyau da safe. Idan ƙarfe 6 ta yi da kwatan nan, sai a ɗauko ruwa, sai a ɗauko, in mutum ya iya, zai iya tilawa Arrahmanu. In ba zai iya ba, ya ɗauko takarda Ƙur'ani kenan ya duba, a ringa karantawa ana tofawa a ruwa. A karanta a tofa ayar, wato sura Ar-Rahman, tun daga farkon ta tana da aya 77, daga farkon da zuwa ƙarshe, duk aya ɗaya a tofa, duk aya ɗaya a tofa a ruwa, duk aya ɗaya a tofa a ruwa. Idan aka zo wajen ka annahunna liyaqutu wal marjan, nan ne sirrin wannan aya, wannan sura ita kuma ka annahunna liyaqutu wal marjan, a maimaita ta so 11 ana tofa ta a cikin wannan ruwa. Idan an gama tofawa a cikin wannan awa biyun, an gama tofawa, mutum zai iya ɗauka ya sha da niyyar farin jinin mutane, da niyyar ko ta ina mutane su so shi. Mace za ta iya sha, amma idan mace ce, a sami abin da yake irin lalle wanda suke lallen nan, ta sha, a bata ta sha wani kamar ruwan daga ciki kenan, a rage kaɗan a zuba a cikin lalle a kwaɓa shi. Idan awar ƙarfe 1, tunda ba masallaci suke zuwa ba, idan awar ƙarfe 1n nan da rabi ya zo zuwa 2 da rabin nan, a wannan awa ɗayan sai ta zo ta yi ƙunshi. Dama an riga an kwaɓa. In an ga dama a lokacin za a kwaɓa ƙarfe 1 kenan. In an ga dama, idan akwai lokaci, an tofa da wuri da safe, an gama tattofawa a cikin wannan ruwa, an gama tofawa da safen, in akwai lokaci a bata ta sha. Sannan kuma ragowar, in akwai lalle a lokacin, a yi mata ta yi ƙunshi hannu ko ƙafa ko fulawa ko ƙunshi, abin da zai fito a hannu dai. In Allah ya da, in dai akwai lokaci, lokacin bai wuce ba, insha Allahu za ta iya wannan da izinin Allah. Wannan so ɗaya ake yi kafin ya baje. In Allah ya da, sai Allah ya kama ta tsaye duk ma inda take a ciki, ko a ina take a ciki, ko ba ta dinga fitowa waje ba, inda yana jikinta, insha Allah duk inda take sai Allah ya fito mata da saurayi wanda zai tsayayye da izinin Allah. In dai kaga ba ta fa, to akwai matsalar iska a tattare da, sai kuma a nemi maganin iska wannan kuma sai a wannan. Amma farin jini dai kam kowane ne, ko ita ce shugaban marasa farin jini, in Allah da haka za ta faru. Haka ko kai ma, ko kai ne kake da wannan, insha Allah za a samu abin da ake buƙata. Idan kuma ba mace bace, namiji ne yake son farin jini, ko kuma mace, amma macen aure ba zai yi ta sha ba a wannan lokacin, sai dai kawai a ta yi ko wani wurdi ko kuma wani, ko kuma a karanta iya aya kawai, ko kuma a tofa iya aya kawai domin samun ɗaukaka a wajen mijinta. Haka duka ana yi. Idan namiji ne yake son farin jini, to shi ma a wannan awar, a wannan ƙarfe 9n zai zo, za a ɗauki wannan sura ta Ar-Rahman a kai ta ka annahu ila qutul mujan kafa 11. Idan kuma ba za a iya ba, a ɗauki iya aya kawai, ka annahunna yaqutu wal marjan, ka annahunna yaqutu wal marjan. Haka aya take, ka annahunna yaqutu. Haka aya take, ka annahunna yaqutu wal marjan. Ita ce ake Tofawa, idan ita kaɗai za a tofa, ana karanta ta a wato ana tofa ta 1111 idan ita kaɗai za a tofa a ruwa. In kuma hadda Arrahman ne, Arrahman kafa ɗaya ita kuma kawai, in aka zo kan wannan aya sai a karanta ta kafa 11. Haka ake yi. Ko dai a karanta Arrahman kafa ɗaya, in aka zo ka annahu lil yaqut wal marjan a karanta ta kafa 11, sannan a wuce, shikenan an gama. Ko kuma a karanta iya ayar ka annahu lil yaqut wal marjan kafa 1111, duk kafa ɗaya ana tofawa a cikin ruwa. Idan an gama a bata ta sha, sannan ta yi ƙunshi da ragowar, ko kuma in mutum ne ya sha, domin magana ake akan farin jini. Farin jini kawai zalla, kawai farin jini ne shi. To in Allah da sai dai kuma a nemi kwarjini. In dai magana ta farin jini ce, to an riga an gama da izinin Allah. Insha Allah, in dai magana ta farin jini ce, to an riga an zo ƙarshe in Allah da. Sai dai idan akwai matsala ta iska mun ce, to wannan kuma wannan wani layi ne daban, sai a nemi maganin iska shi kuma wato ainihin sai a haɗa da shi cikin yadda Allah, in Allah da. To haka ake aikatawa. Sannan a wannan lokutan, ko da gobe ta wuce, to akwai lokuta ka bi sa'ar zuhara, ka bi sa'ar zuhara, kai ta yin ayyukanka daga nan, tunda yanzu ta yi kwana 2, aƙalla nan da kusan kwana 8 ko 9 tana cikin wannan manzila ta ainihin wane ne manzilar, tana cikin wannan manzila ta a ɗabaran, tana cikin manzilar ɗabaran a ciki, sai kai ta yin abubuwanka, amma ka ringa bin sa'o'in zuhara. Idan wani aiki kake so, haɗa soyayya tsakanin wani da wani, ko kuma haɗa soyayya, to a cikin wannan ake yi da izinin Allah. Wannan za mu ringa kawo muku irin wayannan karatuka, da fatan kowa yana ganewa. Allah ya sa mu dace. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
مباركة. يوقد من شجرة